Satin da ya wuce ba mai karatu ba. Wasu abubuwa ne sun faru a cikin wayannan lokuta. Akwai na jin daɗi ga duk musulmi na ƙwarai, akwai kuma abun bakin ciki ƙwarai da gaske a ga duk mumini ƙwarai. Abin jin daɗi, kamar yadda muka sani, akwai a Salman Rushdie ko wanda tun wajen 1988 ya rubuta littafi ya yi ɓatanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka Iran ta ba da tabbatar da cewa jininsa ya halatta, duk inda aka shi a kama shi a kashe, in an kashe kuma akwai a kyauta mai tsoka. Sannan daga baya aka samu su Turawa, an gane ko, su da dama burinsu da suka sami irin wannan a ce a ba mutum mafaka, ai mutum yana da yancin magana, mutum yana da waye da sauransu. Sau da suka ba shi mafaka a can. Wannan adadin shekarun yana rayuwa wara al-qubban, yana ɓoye a wajensu. To a wancan lokacin da aka, a wannan satin da ya wuce, sai aka yi wani taro, sai aka zo yi magana, aka samu bawan Allah, mutumin kirki, Allah ya sa musulmi ne, mutumin kirki malam, ya je ya yi shahada, ya je kama mutumin nan da duka, yana dukansa, ƙarshe ya zaro tuka ya dinga caccaka masa. To babu shakka wannan abun farin ciki ne ƙwarai ga duk muminin ƙwarai, ga duk masoyin manzon Allah. Kuma dama sanannen abu ne, haƙƙin manzon Allah baya saraya. In dai ka yi wa annabi abu, to Allah ba zai ƙyale ka ba. Yau ka gama yawace yawacen ka, ka gama koye koyen ka, ƙarshen ka dai sai Allah ya maganin ka. Sau haka wannan bawan Allah, bayan an ɗauke shi an je an kai shi asibiti, a gurin da bai mutu ba, to amma social media suna ta yada cewa ya mutu, tare da cewa a kwana biyu tsakanin wannan abin da ya faru an yi hira da wani babban mai kula da shi, ya ce ina nan dai rai kwakwai mutu kwakwai, ma'ana yana cikin wani mummunan yanayi, amma ba su ambaci ya mutu har yanzu. To muna roƙon Allah, a idan wato muna tabbata muna roƙon Allah, Allah ya ƙara wulaƙanta shi, kar ya mutu da wuri, ai ta gana masa azaba kafin mutuwar, sannan kuma ya mutu ƙarshe bayan ya gama galabaita a cikin rayuwarsa. Kuma ko ba komai, wannan motsi da Allah ya sa aka yi ishara ce zuwa ga duk wannan tsaron da aka yi masa ya zama banza kenan. Sannan abu na biyu, su gane cewa rundunar Allah, wa inna jundana lahumul ghalibun, rundunar Allah tana nan a ko'ina, a kowane irin ko'ina za a rufe ƙofa, to sai a samu na Allah a ciki. Saboda haka wannan bawan Allah da ya wannan hidima, mu ne masa addu'a ta musamman daga wannan makaranta ta wato mu'assasa ta Khuddam Shifa, Allah ya saka masa alkhairi.
Amin.
Idan musulmi ne, dan uwanmu ne, Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya sa ya cika da imani. Wannan hidima da yi wa addinin musulunci, yau Annabi Muhammad hidima, Allah ya saka masa alkhairi.
Amin.
In kuma ba musulmi ba ne ba, to dama ai inna Allah la yu'ayyidu hadha ad-dina bi rajul fajir. Saboda muna roƙon in ma ba musulmi ne, Allah ya sa wannan hidima da yi wa addinin Allah, Allah ya sa ya musulunta albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan babu shakka abu ne na jin daɗi ƙwarai da gaske, wanda duk wani masoyin manzon Allah zai ji haka. Sannan abu na biyu, akwai Aminu Sharif. Aminu Sharif sunansa ko? Mutumin nan da ya batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka yanke masa hukuncin kisa.
Na'am.
Shi ma bayan yayi wannan abin da yayi, ai an sake daga ƙara bayan an yanke masa hukuncin kisa. Duk da wannan satin, ka san satin da ya wuce bai karatu ba. Saboda an yanke masa hukuncin kisa, sai aka daga ƙara. Da aka daga ƙara, kotun da aka kai suka ce ai wancan hukunci da aka yi yana nan tabbas sai an zartar da shi. Saboda wannan abin farin ciki ne ga duk mumini. Kuma ana nan kira sha'anin manzon Allah, ya kamata mu tsaya mu kalla abin nan da kyau. Ina yawan maimaita mana. Shi wannan Sharif da ake magana, ai mai jingina ne zuwa ga ɗariƙar Tijjaniya. A da wasu ɗan fara shi Ibrahim ne. An gane ko? Kuma alhamdulillah, lokacin da aka fara kai shi gurin alƙalin da yi masa hukunci, ɗan ɗariƙa ne, ɗan fara shi Ibrahim ne, domin ɗan gidan Malam Muhammad Kani ne. Ɗalibin Shehu mai hula, Allah ya ƙara yadda gare su.
Na'am.
Allah ya musu rahama.
Amin.
Saboda aka yanke masa hukuncin kisa ba tare da ganin cewa ai namu ne ko na sha'anin manzon Allah ya fi ƙarfin wannan baki ɗaya. Saboda haka mu kalli wannan abin da kyau, wannan abu ne wanda yake abin farin ciki ƙwarai da gaske, ko muna Allah godiya a cikinsa. Allah ya wato ƙara wato girmama rundunar ta Annabi Muhammadu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɓangaren da yake. To daga cikin abubuwan da suka faru wanda suke to sha'anin Allah ne bai da za mu ce, to amma dai akwai abin jajantawa ƙwarai da gaske. Akwai abokina Malam Shehi Hafizu wanda yake a cikin Yola, limamin Juma'a, bawan Allah mai tsoron Allah daidai gurgudu.
An gane ko? Wanda za a yi mashi shaida da san manzon Allah da san bayan Allah. Wannan bawan Allah, wato ina yawan faɗa cewar mutum ne wanda ya sadaukantar da rayuwarsa cikin bautar Allah da kuma ilmantar da al'umma. Bawan Allah nan ya hana kansa jin daɗin rayuwa. Kullum kaga ƴan kuɗinsa tunanin littafi ne. Kullum kaga ƴan kuɗinsa to kaso kullum za a je a siyo littafi. Ya je gurare da duk inda ya je sai harkar littafi sai a gabansa kawai. Saboda kan ka gan shi a tsalamure bawan Allah, saboda aikinsa kawai littafi, bautar Allah littafi, kullum cikin harkar littafi. To wannan bawan Allah ranar Asabar ya yi karatu da ɗalibansa, ya yi gama karatu ce to za su tafi wajen zikiri guru. Saboda haka hanya Allah ya karɓi ransa, aka yi hatsari da shi ya rasu. To muna roƙon Allah, Allah ya karɓi shahadarsa. Domin kamar yadda aka faɗa, malamai suna faɗa cewa a hatsarin mota shine sahibul hadam ne.
Amin.
An yi haƙar cikin wa sahibul hadam. A shuhada khamsa a cikin ruwayar Bukhari da Muslim, a shuhada sab'a a cikin ruwayar Muwatta. Saboda sahibul hadam duka su akwai su a cikin ruwayoyin nan baki ɗayan su, wanda gini ta faɗo masa. To shi mota ta buge shi har ya sami hatsari ya rasu. To ba Allah ba shakka wannan muna roƙon Allah ya karɓi wannan shahada tasa ya kuma jibinci bayansa.
Amin.
Don kullum na yawan maimaitawa, mafi yawa irin wayannan ƴan uwa namu irin wannan abin yana faruwa amma ba a kula da bayansu. Saboda lalle ƴan uwa mu jajirce mu iya bakin ƙoƙarin mu wajen kulawa da bayan irin wayannan bayan Allah. Sannan kuma ila yau wa'azi ne, domin ba a jima ba wani irinsa wanda shi na san wannan malam ya girme shi, shine malam Masudu Hotoro, shi ma ya rasu, wanda ya shekarunsa gaba ɗaya 30, ina maimaita mana lokacin da ya rasu shekarunsa 30 daidai, amma haka ma da Qur'ani ne gangaren ne a Qur'ani. Sannan kuma a Arabiya gashi nan an ji shi a kowane irin ɓangare, sannan ga karatun na kowane fanni fanni daban, sannan ga jarumta, ga faɗar gaskiya ko ta kama akan waye. Kan kumanta a nan muka zauna na sha maimaita mana da ba muƙabala muke da shi ba, ya tattauna har da a yi ta abubuwa, amma daga baya da Allah ya haska maka gaskiya, ya gano gaskiya, ya tsaya yau kansa karatun tansu, ya daina shiga lamarinsu.
Na'am.
In ba kumanta ba shine kuma wanda jagoransu ya kira shi da wato magayaki. Magayaki saboda me? Saboda shi jagoran matsoraci, idan zai tura wanda zai tura sai dai shi a tura shi. Kuma ya yi rawar gani, ya je Tirayim aka yi muƙabala shi da yin izala, ya je bin Usman wato masallacin, ya je masallacin nan na wannan ko ya sunan shi a masallacin Dr. wannan Furkan Al-Furkan, nan ma ya je aka yi muƙabala. To shi ma ya je aka yi muƙabala. To a nan abin da za mu kalla shine dan tamo da ka taɓa ganin sa ya je wani guri a muƙabala shi, in ba ta ƙarfin tsiya da aka kama shi aka kashi sai mun zauna da shi ba. Baka taba ji ya je an je da shi wani guri ba. Kai a buga waya, ba mun sha faɗa ba, ka buga wa sarki zaki ko kuma Fuad waya, ana bugawa ana magana, ba zai ba, saboda bai yarda da kansa ba. Sai dai ce ka faɗa abubuwan da za a tattauna, sai ya koma ya je ba shi, sai ya rubuta a takarda, sai ya fito. To wannan namiji ne? Ya ba namiji ne ba. To wannan kenan. Saboda babu shakka an yi asara, domin rasuwa ta irin wannan bayan Allah babbar asara ce. Mutumin Allah ya rasu a harkar Allah, to an yi asara. Amma kuma shi alhamdulillah muna roƙon Allah ya amsa masa ya karɓi shahadarsa. Kuma dama gashi ya fito ne muhajirin ila Allah wa rasulihi summa yudrikul maut faqad waqa ajruhu Allah. Muna roƙon Allah ya tabbatar masa haka albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai abun bakin ciki da ya faru har ila yau, shine wani bawan Allah wanda ya kiransa Gwani Aisami, ɗaya daga cikin malamai ne na Izala, wanda ɗan garin Kano ne. Ya tashi ya tafi daga Kano zuwa garin Damaturu can Yobe. A hanya suka haɗu da wani soja, ya ce ya taimaka masa, ya rage masa hanya. Suka taho hanya, kafin su je wani wajen guri sai ce masa ai yana jin motar ta kamar tana ɗan yin ƙara. Malamin Gwani mahallacin Qur'ani a kansa ya ce to eh bari ya sauko. Ya sauko ya duba, yana duba kawai sai ga wannan bawan Allah sojan nan ya fito da bindiga, ya zo ya harbe shi. Sai da ya masa harbi uku sannan ya kashe shi. Kuma ya ƙoƙarin ya gudu da motarsa, motar take tafiya. Abin takaici a nan shi ne wannan bawan Allah malami ne, sannan yana da iyali, sannan yana da ɗalibai, sannan malami ne a cikin addinin musulunci. Ina maimaita mana, an kama an kashe shi.
Haka ne.
Kuma abin takaicin ba fa fojari soja ne ba, a soja ne na gaske a cikin Najeriya ya harbe shi. Kuma an zo an tabbatar da haka, an faɗi har Inda bataliyar da yake zama an san suwa, an san wane ne shi. Ya fito da kansa ya faɗa, ya ce shi ne ya faɗi ga yadda aka, ga yadda aka. To babu shakka wallahi akwai ƙalubale babba. Kullum ana ganin kamar mu ne wato jagororin ƙasar nan tamu, Hausawa ne, kaza kaza ne da sauransu. Abin takaici da abin mamaki, wallahi ina gaya wa kuma yau da a ce wani katon Kirista aka kama, ko wani malamin Kirista ko fasto aka kama aka kashe, da tuni kaji jaji ana cewa a yi bincike akan wannan al'amarin da wani shugaban ƙasar mu. Amma yanzu abin takaici, shiru kake ji kamar ba a kashe komai ba. Wannan kisa ne na rashin imani da rashin mutunci, wanda kisan gila ne. Wani mirsala ta wa qatlul gilati la afwa fihi, kisan gilla ba afuwa cikin sa. Na ga mana wata rana Imam Malik, Allah ya daɗe shi.
Amin.
Aka ba ka ce wani ya kashe wani da uwansa, ya kwaci dukiyarsa. Dan uwa ne kuma dan uwa ne a dangi ɗaya. Imam Malik suka ai hukuncin wannan aka kama shi a kashe. Yan uwan suka zo suka ce a mu ba dai dan uwan ba ne, mun yafe, ba zai yi a ce mun rasa wani sannan kuma mun sake rasa shi ba, shi ma na rasa shi. Suka ce ai mun yafe. Malik ce wallahi in an gana sake ba da fatawa a garin Madina sai an kashe wannan mutum. An to Malik ko akwai wani dalili? Ce ai babu wani dalili, sai an kashe shi kawai, ba wata magana. Sadaka Maliku ya gum kwana ɗaya biyu, malamai, ɗalibai, duk kowa ba amsa. Sarki su wallahi sai an kama shi an kashe. Aka kama shi aka kashe. Bayan an kashe sai su ai wannan kisan ba abu a cikinsa, katul da gilati ne. Yau da kashe shi kaɗai yayi ba wani abu, amma ya kashe shi ya kwaci dukiyarsa, kamar da wannan tsinannen sojan ya kashe mana malami har ila yau. Ina maimaitawa, ni dan dariƙar Tijaniya ne, amma shi da yake Izala ai malami ne musulmi a cikin garin Najeriya, ma da tana Qur'ani. Saboda ya kashe mana dan uwa, ya kashe mana musulmi. Saboda dole a nemo mana haƙƙinsa. Babu dalilin da jininsa zai tafi a banza a wofi. Ya kamata a tsaya kalla. Idan an ce wancan malaman wani ma an kashe shi, ana ta bincike, wani an kashe, to shi wannan ai ba bincike, yanzu gashi ƙyararren abu a fili shi. Saboda haka a fito da hukunci, a yi masa hukuncinsa a fili. Ya kashe mana dan uwa, ya kashe musulmi, wanda idan Kirista ko fada aka yi wannan abun ba za a zauna lafiya ba a cikin garin nan. Ba ka taɓa zama yi wannan abun an zauna lafiya. Amma wa ce wai malaman mu za a dinga samu ana yin irin wannan abun kuma a zira ido a yi shiru, wannan kuskure ne babba. Saboda haka muna kira da babban murya, ba mu yarda ba. Babu shakka sai an nemo haƙƙin wannan bawan Allah. Kuma ba zancen a cewa iyalansa, ai mu ne iyalansa. Eh, duk musulmin duniya, musulmin da yake cikin Najeriya, iyalan wannan bawan Allah ne. Domin sunansa Gwani. Dan da fara sunansa an ce Aisami, sai kira Malam Ibrahim Aisami. Na sai Malam Ibrahim, wane ne wannan ne? Ya ce shi ma wallahi a sunan ne dai, amma bai san shi ba. Na ga shi ne a cikin unguwar Aisami. Sadaka ban eh dan Aisami gashi Aisami ake faɗa. Sadaka wannan kuma daga Kano ya tashi tafi. Daga Kano ya tashi tafi.
Yanzu banda Balalo ba wanda yake ca ba sa.
Sadaka eh a ai dole ne. Sadaka muna kira da babban murya a kula da wannan abun ƙwarai da gaske, kuma muna fatan shahada ce shi ma abin da ya faru gare shi, Allah ya karɓi shahadarsa albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah ya saka da alheri.